Assalamu alaikum warahmatullah. Matashi 8,000 za a ɗauke su a koya musu noma, a koya musu gyara ƙasa don su yi shifka, su bunƙasa ƙasa, su iya aiki daga zero har zuwa su zama hero. Amma wannan aikin ba a Nijar ba, a Burkina Faso. Cikin gyaran ƙasa da Captain Ibrahim Traore yake a Burkina Faso, sun fara program, sun fara shi le 4 mars shekaran jiya. Aiki na cewa ana ɗaukan matasa daga duka faɗin Burkina Faso 8,000, za a koya musu noma, gyara ƙasa, sanin iri-iri na ƙasa wanda ake shifkawa, me ya kamata a shifka a wata ƙasa, lokacin da yake ɗauka, ruwan da yake buƙata, noma ta zamani, noma ta kirki. Program ne za su rarraba shi, za a riƙa ɗaukan matashi 2,000 su yi formation ta wata 3, a aika su gonakinsu, sannan kuma a ɗauki matashi 2,000 har sai an yi ma matasa 8,000. Ku diba souveraineté, ku diba refondation, ku diba aiki. Ibrahim Traore wannan ba bai kai 2% cikin aikin da yake ba. Cikin sauƙaƙa ma 'yan ƙasa rayuwa a Burkina Faso, Ibrahim Traore ya yi commande kin bus kusan 500 za su zo Burkina don ƙasar shi shi ma a riƙa aiki kamar ƙasashen Turawa da ƙasashen Larabawa, ɗan ƙasa su yi zarganiyansu cikin bus climatisé na kirki. Ibrahim Traore mun ga yadda yake sosai sayan kayayyaki na aiki, na bunƙasa ƙasa, na tsaro, na kome da kome. Ibrahim Traore mun gani yadda ya kama shari'a, bai bar kowa ba, bai bar kowa, har na kusan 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 shi. In ya yi laifi, Ibrahim Traore yana magance shi. Imagine a Niger a riƙa kula da matasa ta wannan gefen. Sai mu riƙa mamaki me yasa 'yan Burkina suke bala'in san Ibrahim Traore, suke suna shirye su ba da rayuwarsu don shi. Adalci da aiki. Aiki na kirki yake nuna musu ga hanya yake farawa sai a ci gaba. Noma suna yi, aiki suna yi, tsaron ƙasa suna yi, diplomasi suna yi, masana'o'i suna yi. Wannan ita ce refondation, ita ce tafiya ta kirki. Kayi suna gani kuma sun yarda da kai, Captain Ibrahim Traore. Sai ku tambaye ni ku ce, to a Nijar yaushe za a fara ɗaukar matasa a koya musu sana'o, a koya musu noma? Wallahi ban sani ba. In mun yi maganar hukumar Nijar, cewa ake muna taɓa hukuma, muna zagin hukuma, muna gaya musu magana. In mun ce akwai abubuwa da ya kamata a gyara, wasu manya manya ma ne cewa suke wai mu awa da za mu yi magana. Ƙasar mu ba tamu ba ce, tunda ban mu riƙe da manyan makami, kenan ban mu da haƙƙin mu yi magana. Kenan wannan tambayoyi, yaushe za a yi, yaushe za a cuɗa da matasan Nijar, sai ku je ku tambayi hukuma. Ni ban ni da amsa. Allah ya sa mu dace.